Honorable Kabir Sha'ibu Charanci ya ƙaddamar da raba tallafin naira miliyan 15 ga 'yan asalin ƙaramar hukumar Charanci. A ranar Juma'a 30 ga watan tara na shekarar 2022, Honorable Kabir Sha'ibu Charanci, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa, ya ƙaddamar da raba tallafin a firamare ta cikin garin Charanci. Da yake bayyana makasudin raba tallafin, Honorable Kabir Sha'ibu Charanci, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Charanci ne, ya ce
Da suka amfana kuma ga gabansu kuma a basu abin da ya amfana gare su. Babu magana san kai, babu magana cewa taro ya fashe ko kuma ƙungiya ta fashe ko kuma wane ne ya fashe. Ni ne niyya, ba wani ya niyya ba, ba gwamnati bace ba ta bada, kuma ba wai 'yan kwamiti bane ba za su ce a'a, asawa ne, asawa ne, asawa ne. A cikin ƙaramar hukumar nan, idan mutum 100,000 ake nema yanzu, cikin kaina zan iya kawo su. Na yi siyasa tun shekara 32 da ko da uku da ta wuce nake siyasa har yanzu. Durin wanda ka sani aka ce kawo mutum 10, zan iya kawo ta yanzu cikin kaina. To saboda haka duk wani ɗan kasuwar da zamu yi tallafa mu, shi yasa na ce ku yi haƙuri, ba dole lalle bane ba duk wanda ya zo nan guri ya ce sai ya samu. Amma mun ci gaba da yin wannan abin. Yau in wasu sun samu yau, to gobe kuma waɗanda za mu yi na mata ne. In ko mun gama na mata kuma, Ubangiji Allah ya ƙara hore mu, kuma za mu sake dawowa kuma mu tallafi kuma 'yan uwanmu dai again. Mu mun dinga yi kenan gurin, ba mu so Ubangiji Allah ya gajishe mu. To saboda haka babu magana san kai, babu magana san rai, babu magana wani selfish ko wani abin nan da sauransu. Wani abu ne wanda za mu yi, wanda kuma muke so mu ja hankalin wasu al'ummai su ma su zo su yi. Wannan shine abin da nake so in gaya maku, kuma mun tabbatar da cikin hukuncin Ubangiji za mu yi abin nan very soon, insha Allah.
A nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Charanci, Honorable Yusuf Radda, ya yaba ma Honorable Kabir Sha'ibu Charanci a irin wannan ƙoƙari da yake tallafa ma al'umma. Tallafin ya shafi mutum 150 da suka fito daga mazaɓin ƙaramar hukumar Charanci guda 10, inda za a baiwa kowannensu naira 100,000, shine ya bada jimillar kuɗi naira miliyan 15. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna farin cikin su tare da godiya ga Honorable Kabir Sha'ibu Charanci akan wannan tallafi da ya basu. Sun bayyana cewa
Ya kama wannan rana, wannan bawan Allah yana iya ƙoƙarin shi dangane taimakon al'umma a nan cikin ƙaramar hukumar Charanci. Akwai wata ranar da ina zaune a gida, kamar shekara ɗaya da ta wuce ko biyu, ya turo wani kwamiti ya zo wurina, ya ce zai taimaki al'umma waɗanda bangayensu suka faɗi. A matsayina unguwata an samu mutum 28 waɗanda gidajen suka faɗi. Ya kawo siminti ta hannun su Aminu Ilu da su Ibrahim Sani Bange da sauran waɗanda suke da buƙata. An ba su siminti, kowane mutum sai da aka bashi biyu na siminti. Ni na jagoranci wannan abu.
Bisa ɗari, kamar yadda Honorable SA ya ba da gudunmuwar shi, Allah ya mashi abubuwa da yawa, ya mai ƙarfi, ya mai kuɗi, ya mai ilimi. Wannan kuma sai ya zo da shi don ya taimaki al'ummar shi. Wannan abin da kuke gani, sai in an jure ne ake yin shi. Ka hiddo kuɗinka ka taimaka da su, ka hiddo baiwarka da basirarka ka taimaka, wallahi sai ka jure. So shi Honorable ya jure ƙwarai, kuma ya ambaci siyasa. A fage na siyasa sai an jure, sai an jure. Da haka sai mun jure, sai mun jure wajen taimaka ma junanmu, kamar yadda shi ma ya jure wajen taimaka mamu. Ya yi alkawalin tallafa ma matasa da suka gabata sati 2 da ya wuce. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, saboda matasa su ne ƙashin baya, kuma matasan nan su ne ake ɗaukar bindiga a jefa masu su ta daji. Wanda ko ya wuce wannan bai cika samun wannan ba. To ya ba matasan nan taimako na ilimi, kuma ya jajirce wajen kai su ga gaci wajen yaƙin bangar siyasa da shaye-shaye da wasu abubuwa maɓannata. Duk wanda ya samu jari, ka taimake shi. Duk wanda ka ba ilimi, ka taimake shi. Ya ba da ilimin nan, ya taimaka, gashi kuma yanzu an haɗo sadin da zai taimaka ta hanya ba da kuɗaɗen shi ya zama jari ga al'umma. Wannan gina al'umma da zai yi ba ƙaramin abu ba ne, wani abu ne da zai yi har bayan rayuwa ko bayan baina. Wallahi wani daga wannan abun ya zama biloniya, wani ya zama miloniya, wani ya riƙe gidan shi, wani ya taimaki yaran shi, wani haka zai taimaki yaran shi da wannan jarin zuwa karatu, su zo su zama yadda suke haka. Na gode ƙwarai, kuma dukkan mu mai karamar hukumar mu godiya da ta ba mu jajirtattun mutane irin wannan. Ine ma shugaban jam'iyya Alhaji Yusuf Atutu Raɗa jawabin godiya ga halartar shi nan, tunda mun ce siyasa kuma shine shugaban siyasa nan. Kuma.
Kuma dukkan munan da kuke gani mutane ne da suke jajircewa kan ya za a yi tafiyar siyasar nan ta gaba, ya za a yi mu ci gaba, ya za a yi a kawo ƙuri'a. To wannan mun gode ƙwarai, Allah kuma ya taimaka, Allah ya sa wannan abu ya amfani al'umma. Mun gode sosai.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.